Faɗakarwa TV, tashar al'umma. Danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu mai albarka. A yau ma, kamar yadda muka saba, mun sake zuwa muku da wani bidiyon. Amma kamun mu kai ga bidiyon, muna roƙonku idan wannan shine zuwanku na farko da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Wasu mutane waɗanda suke, wato muna fatan Allah shiryar da su, sun kama hanya ta ɓata. Mutum ya zo ya shirya fim na zina, ba wai a sakaye ba, a fili, a fito da kalmomin da ba a so a ji su a fili karara, a nemo yara 'yan mata matasa ana koya musu wannan abu, ya za su yi zina, ya za su yi jima'i, ya za su zubar da cikin in sun yi, ya za su yi kaza. Kuma ku wannan al'ummar don ku aka yi, kuma an san za ku gani kuma za ku saurara. Bayan zinan da ake ana keta dokar Allah, to kuma yanzu an fara fitowa ana ɗaukan hoto, ana bayani ga 'yan mata, ana faɗin kalmomi na fitina na bala'i, ana yaɗawa a duniya ana ji. Kuma babu wata hukumar da ta fito ta tsawatar ta ce kada a yi. Balma mai shi yana da'awar yana da 'yanci ya yi abin da ya ga dama, zai saka a YouTube kuma za ku gani. Kuma hakan aka yi, ana sakin abin ko 'yan mintuna bai wuce ba sai da aka samu wanda suka kalla mutum 1000 barkate an kalla. A waya ne fa za ka gani ko a talabishin za ka gani, iyakacin abin da ka gani kenan, kana nan inda kake baka motsa ba. Ka tara wa kanka masifa da bala'i, ka tara wa kanka sharri da ba za ka iya zuwa ka kare kanka a gaban Allah ba. Yau ɗin nan wani ya kira ni yake gaya mai ce, malam, al'amura suna ta yaɗuwa a garin nan na fasadi, na barna. Gidajen kaɗe-kaɗe da raye-raye, event centers ɗin nan sun zama abun sana'a. Masu kuɗi suna ta buɗewa, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana zinace-zinace, ana runguman mata, ana fusata Allah. Kuma at the same time ku ɗin dai da kuke tura matanku da 'ya'yanku, kuke dawowa masallatanku ku ɗaga hannu ku ce wai kuna cikin talauci, wai kuna cikin rashi, wai kuna cikin wahala. Wasa ne wannan. Yau duk wanda yake zuwa gurin tarurruka na event center ɗin nan, abin ya zama masifa. Yau yanzu ya mace har sharaɗi take wa saurayin da zai aure ta cewa zai kama mata event center. Wannan kafin a ɗaura aure za ku yi sharaɗi da ita. Wata ma sai ta sa ka rubuta iya rena ka da kai da ta yi, iya dokar da za ta kafa maka. Wannan wani ya kira ne yake gaya mu, ya ce ga aure na rimi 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 za a yi shi, amma yarinyarsa ta ce za a kama ko ba za a kama ba, in za a kama za a aure, in ba za a kama ba ta fasa. Na ce ka je ka ce ta ka fasa, ba za ka kama ba. Idan aya ce daga cikin Suratul Baqara ko Ali Imrana ta ce idan za ka yi aure sai ka je ka kama gida an yi kiɗa an yi rawa. Wai yanzu yarinya yar shekara 17, 18, 19, 20 ta wannan zamani har tana iya buɗe baki ta gaya wa mai neman ta da aure sai ya kama mata inda za su je su yi kiɗa, su yi rawa, a yi waƙa. Saboda sun rena ku, sun rena addinin ku da taƙawar ku. Fasadi ya zama abin da ya zama. Kuma duk wanda ya gina wannan gida irin na event center, sako ya ishe masa, billahi azimu, duk kiɗan da aka yi sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk tsiraicin da aka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk fasadin da aka kulla a gidanka, wallahi zaka ci kuɗin zaka gama, kuma wallahi akwai dogon hisabi a kanka. Kuma mun sani duk mai gina gidan event center, wallahi ba talauci yake sa yake gina ba, ba buƙatar kuɗi ne da talauci sa, mai hali ne, tunda fili ne na miliyan kaza, kuɗi ne barkatai ake kashewa don yin wannan kayan alatu da inganta wannan wuri. Kaga ashe ba tsabar rashi da talauci yasa suke gina waɗannan gidajen ba, a'a, sha'awar ina za su samu kuɗi ko da ta hanyar saban Allah ne.
Waye yake zuwa ya gina wannan gida, ya zo ya saka doka, ya rubuta, ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza? Ibahiyya ce, halal ne kawai a ciki, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi abin da za a yi. Wa yake cewa kada namiji ya zo ya taɓa mace? Wa yake saka security ya ce kada a bar ɗa namiji ya shiga? Wa yake wannan? Wa yake cewa mace ba za ta shiga ba sai tana da sutura kaza? To suna yi ne don su samu kuɗi, kuma mutane su yi abin da suka ga dama, a yi a gama, a lale musu kuɗinsu su zuba. Amma wannan kuɗin bai zai hana ka hawan jini ba, bai zai hana ka ciwon zuciya ba, da mugun ciwon kafa da Allah zai jarabe ka, watakila har kabari da ciwon kafan nan zaka tafi. Ka je Ingila ka kasa warkewa, an kai ka Saudi, Germany, ka dawo, ka je duk zagayen da zaka yi da umra ba, Allah bai karɓa ba. Akwai wata barna da ka shuka a nan baka daina yi ba, shi yasa Allah yake so ya kashe ka da wannan mummunan ciwon, kuma ya hana ka tuba. Da haka wannan abun ya so yanzu ya zama mana masifa. Ku tsarkake shi, in ma za ku nemi kuɗin ku inganta shi, wurinka ne. Da haka kana da dama ka kafa doka, amma waye yake kafa dokar? Wannan maganganun da nake gaya muku, wallahi malam, jami'ai waɗanda suke kula da waɗannan, wato irin waɗannan wurare suke ƙarƙashin mulkinsu da sarautarsu da kulawarsu, su suke zuwa suke gaya musu, suke ce, "Malam, kuna wa'azi ko akan event centers ɗin nan, kun san abin da ke faruwa?" Ce, "Malam, muna tura wakilanmu, zancen fa bai da daɗi, barnar ta isa a ƙi yin aure saboda wannan abun." Sannan matarka da kai mata tarbiyya, ta nemi izinin ka za ta je gidan biki, a zo a ɗauke ta a mota a kai ta wannan gurin, baka sani ba. Ka je matarka ta zauna ta yi rawa, baka sani ba. ‘Ya'yanka ‘yan mata da kake ta musu tarbiyya, Alƙur'ani da hadisi da sunna da hijabi da niƙabi da safar hannu da ta ƙafa, duk ka gina su, ka kare musu mutuncin su je gidan miji ba tare da an samu mushkila ba. Da an gayyace su ɗaura wani biki, za ta je ta koyo wannan, daga nan za ta gane ashe ubanta takura mata yake. Wallahi malam, idan ka je wannan event centers ɗin, ka je ka gani, wallahi malam, wasu matan ba za ka ce matan aure ba ne, kuma majority waɗanda suke zuwa matan auren ne suke zuwa, amma abun ba kyan gani. Shikenan, mun zuba ido, hukuma ba za ta yi magana ba.